Ga watan 4 na shekarar 2020 kuma har da huɗu. Ina ji a faɗi daidai ko? To Allah kai muna muwafuka, Allah ka ba mu albarkan Qur'ani daga duniya har lahira. Allah ka ruha muna asirin duniya da kiyama kuma albarkan Qur'ani. Allah ka ƙara muna imani da tsoronka ya Allah, ka ƙara muna haƙuri, ka ƙara muna arziki na kuɗi masu yawa masu albarka, ka ba mu zaman lafiya a gidajenmu da ƙasashenmu na musulmai gaba ɗaya. Masu son mu na kusa da nesa, albarkar Qur'ani Allah ya ƙara mana soyayya. Maƙiya in akwai rabon gyaruwa Allah ka gyara su, ba rabo kuma Allah ka magance al'amarin albarka annabi da alƙur'ani. To aran Malam Musa, za mu yi karatu ne a sura nan da aka ce suratu Yasin, a ba farkon sura ba, kusan ƙarshen ta, shahi 445, inda Allah yake cewa awalam yaral insan. Muna saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين.
A ruwaya ɗaya.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم.
Allah ya ce.
Gaskiya ne.
Allah ya ce. Allah ya ce.
Gaskiya.
Awalam yaral insanu, shin ɗan adam bai yi gani ba, gani na fahimta, anna mu ne, in ji Allah, khalaqnahu, muka halicce shi. Haji Allah ce bai gani ba, bai yadda ba, bai amince ba, mu ne muka halicce shi. Min nutufatin, daga ɗigo na maniyi, amshajin, mai cuɗanyuwa. Bai za sai ga ɗan adam bayan mun yi shi da irin wannan maniyyar mai cuɗanyuwa na namiji da na mace, kuma ɗigo ɗaya fa. Hasimin yana husuma, a ce mun ce, kuma ya kuma yana ja in ja da wanda ya yi magana kan mu. Mubinin kuma husuma a bayyane. Kaga ai husuma duk ta wuce a ce ma Allah ya ce, baka ce to ni kuma ni Maliku ya ce.
Nan.
Ko mi Shafi'u ya ce, ko manyan malamai wani suka diba ga wannan aya. Wai Allah na magana fa, ana tambayar wani mutum wai mi ya ce shi. Ah, to shi Allah shiwa wanda ke maganan alhayu raye ne, alƙayumu mai tsayuwa ga harakar bayi ne. Kana jin magana ko? Shi kuma duk wani wanda za ka ce kuma mi ya ce shi kuma matacce ne. To matacce na magana wurin raye?
Bai yiwa.
Ha?
Bai yiwa.
Idan aka ce Allah, to ba za a faɗi kowa ba. Duk wani wanda bai da suna alal haƙuri kuma bayan Allah ne. A ce Allah ya ce, kace to ni manzan Allah ya ce kuma. A'a, wannan ka zama kafiri kawai kai tsaye. A'a, ni Allah ya ce annabi ya gai. Shin da Allah ya ce annabi, annabin ya gai? Ya gai. To haka wasallam, babu sauran wani mai magana. Domin manzan Allah bai ƙara wa Allah ba, bai rage ma Allah ba, bai ce Allah ya ce ba, babu aya. In dai game da harakan da ya shahi rayuwa ce ta ɗan adam har a je lahira a shiga aljanna, in dai manzo Allah zai magana, to sai in ya akwai aya da ta ce ai wannan abu. Ya ce to shi Annabi Muhammadu bai magana duka duka? A annabi yana magana da ɗan adam. Zai ce a kawo mini nau'in abinci iri kaza, wanda zo ka kai kasuwa ka so min nau'in abu kaza, sutura iri kaza nake buƙata a saya mini. Ko ya je kasuwa shi da kansa ya saya. Ko ka san ba a zuwa kasuwa ka karance qul huwallahu, kana nufin nawa ake nufi da wannan kayan? Shi mai sai ya ce Allahu samadu, wannan kayan yana nufin jika kaza. Ba haka ba ne. Dan adam ne, ko da annabta ko ba annabta, ko akwai ilimi ko ba ilimi, zai je kasuwa ya sai kaya. Wannan rayuwa daban take. Amma a yi akwai lada, a bari akwai zunubi, sai ayan Qur'ani.
Gaskiya ne.
Saboda haka manzo Allah bai tsallake na Allah ba, wurin na Allah ya tsaya. Mai son Allah, mai son manzan Allah, to yi koyi da manzan Allah. Qur'ani ya ce shi dan adam ɗin nan fa wanda ba ayan nan.
وضرب لنا مثلا ونسي خلقه.
Wanda raba ya buga lana gare mu masalan misali na ƙashin kansa, wanda sai ya kalkau sai ya manta halitta shi, cewa Allah ya a'iza mitina wa kunna turaba.
وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون.
A inna. Kuma ba ku suna duk guda ne. Ya ce yanzu mu idan mun mutu har ƙasusuwanmu mun zama ƙasa, ƙashinmu ya rudduge, shi ma ya koma ƙasa saboda tsabar daɗewanmu. A na kai ga maganan kamar da Allah yanzu da mabakun suna mu ababen tadawa ne. Kana da abin da yake ce ma Allah, fala tadribu lillahi al-amsal inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Kar ku buga ma Allah misali, shi ma ilimancin abun ne. Wa antum la ta'lamuna, ko kuma jahilai ne. To wanda ya san yadda ya yi ka, eh, yanzu wanda ya yi ka mai doka zai zama wani aiki a wurin shi ba ma aiki ba wata wuya bace a wurin Allah. Sai Allah ya magana sai ya ce
قال من يحيي العظام وهي رميم.
Ana sai shi ɗan adam mai ja da Allah ya ce, man waye daga mala'iku ko kuma wane ne dai ga kai tsaye yuhyil izama zai raya ƙasusuwanmu wa hiya ramimu ta rudduge. Kaga abin da yake tunani ko wai ƙashinsa ya saboda tsabar zama cikin ƙasa ya niƙe ya zama ƙasa ya rurruge. Kasan ƙashin yana da ka taɓa haka zai zama gari ko?
Na'am.
Ya ce wai wa zai iya tada mu bayan mun zama irin wannan siffa? Idan ka tayyanta la'ayin ka gani ko ana gina sai a ga an turo wani baki baki, ƙashin mutum ne. Ƙwarai kuwa, ya lalace. Da haka ake ɗora wani a kansa. Da yana nan ƙashin sai dai aka tara mai da ɓangare ɗaya ko to ya zama ƙasa ya niƙe, ba alamar ɗan adam ɗin ma. Kuma ai ka san ko kana ai akwai ƙashin kai ko akwai da wasu ƙasusuwa ko, amma sun koma ƙasa. Shi da arna ya duba ya ce to yanzu bayan mun koma irin wannan siffa, wa ya isa kuma ya maido mu mutane har mu tsaya a bincike mu, bayan bincika a kai mu wuta ko aljanna, wa ke iya wannan aiki? To shine Allah ya magana sai ya ce
قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Muna ji. Allah ya ce Qul, ga ya musu ya annabi, ya Muhammadun Rasulullahi, ka ce yuhyiha, ita wannan ƙashin yana raya ta, allazi an sha'aha, wanda ya ƙaga ta.
نعم.
Ah, ba ƙaga ta yi ba? Ai da ba ƙashin ko? Allah ya ƙaga shi. To wanda ya ƙaga shi ne shi zai mai da ta awwala marratin, farkon marra. Yadda da ba ka ala ta'ala al-insanu menene?
حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
Allah ce hal yanna ata ya zo, ma'ana ata ya zo ma tambaya kawai da amsa. Ya zo alal insan, bisa ɗan adam, hinun, wani lokaci, lam yakun, bai zamo ba, bai kasance ba kwata-kwata, shay'an, wani abu mazakurin wanda ake ambato. A ramma mun zana ba batun mu yau ba, nan gaba 'yan duniyar na nan fa za a koma ko ba labari. Tun ana faɗin ka ana faɗin wanda ya alherin da yake samun labari, ko wanda ya kai matuƙa ga lalacewa tarihin su ba su ɓacewa. Sai a waye gari wata to ana labarin sai ka isko ba a labari. Yanzu waɗanda suka shekara 100, wani ma shekara 20 nan cikin ma an manta da shi. A yau wani yake tambaya na malam shehu shekara shi da rasuwa, na ce ya kai 10 da wani abu. An dawo bisa samu an wuce bisa shehu da bisa gare su. Na tai wajen har an wuce da kabura bisa gare su. Ka gani? Shi da adam abin da yake tunane wai yanzu idan yan zan irin wannan siffa ya za a yi? Allah ce a'a, wanda ya kaga shi awwala marratin, farkon marra, kuma wurin maidowa ji karatunka. Ko shi Allahu bi kulli khalqin, ga duk halitta da ya halitta, ɗiyan adam, ka ji karatun ko? Ɗiyan adam da aljanun da mala'ikun wa'anda zai tadawa, alimu, masani ne, ba ɗaya wanda za a yi a cika.
Ai cikin halittar nan ko zamani kaza su biliyan kaza ne, amma ɗaya bai taso ba, ba ɗaya.
Gaskiya ne.
In kabari mutum miliyan za a turbuɗe a kabari ɗaya, idan Allah yana buƙatar tashin su, ba wanda zai rage wani.
Gaskiya ne.
Ba ci wanda suka riga mutuwa ko na daga baya wanda dan sun toshe waɗancan su tashi takwana. A'a, gaba ɗaya kuma cikin kyautawa gani kowa ya tsaya. Bai zahum sai ga su kiyamu a gaban Allah yanzu suna sauran me zai faru. Allah kenan. Sai ya ce:
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
Allah yana ba da misali don ka hankalta in hankalta, sai ya ce Allah nan wanda zai kago ya kaga mutane kuma zai maida su.
Na'am.
Allazi shine wanda ja'ala lakum ya sanya gare ku min shajari daga itaciya, kaga sai ambaci kwaɗe bai ce a shajari ba, al akhdari, itacen ma ɗanyu wanda a ganye shar, ya sanya muku naran wuta. Kaga wuta ba wuta ba, wannan cikin itatuwan nan na ne wuta ku take. Kaga wannan ashanan da ka gani da ganyen wasu hakukuwa ake haɗa abu wani da kaga ana ɗan makalawa ya zama wutar da an buga sai ya haɗa da wannan da yake a kangon kata abin nan, a me sunan shi na almetidin. A'a, abin da ake ka ni suna abin, a'a, shi dai a shanan ba wani abu ne ba, ɗan karto karto. To wannan da ke ga karton da wannan da ke wannan duka ganye ne.
Na'am.
Kuma ganyen ɗanye al'ahadar a iccen kore kore ɗanye shar da shi ne ya sanya muku na rabuta. To kaga batu da yake da ilimi shi da bai wasa da magana, in Allah ya faɗa ya yi bincike sai inda ya samu wannan abu. Mu kuma muna nan zaune kawai sai labari.
Na'am.
Mun san dai Allah ambaci ya ce cikin ganyen ice, ɗanyen ice akwai wuta wurin. Yanzu dan ka ɗauko itatuwa ya za a yi? Wani ce za ka zo ka buga ne yanzu ka samu wutar? Ai sai dai ga busasshe ko sai ya bushe. Shi na Allah yana maka da ɗanye mana jangwarzo ɗanye Allah ke magana a kai kenan ga ganyen ko kuma a'a ban wannan icen shi da za a dakewa a sarrafa shi ya koma a maida shi wutar. Na'am.
فإذا أنتم
Na'am, sai Allah ya ce, wa iza sai ga ɗiyan Adam ko kuma an tunku minhu daga wannan wutar wanda aka samar muku daga icce, tuqiduna kuke hurawa ku dafa abin da kuke son dafawa, ku yi abubuwan da kuke son yi, amma daga wannan wutar da aka samar muku daga ganyen icce. Qur'ani ya ce:
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟
Bala.
بلى وهو الخلاق العليم.
Allah ya ce awalaisa allazi, shin bai zamo, awalaisa, shin bai zamo ba, allazi wannan da kalaka samawati ya halicci sammai bakwai, wal arda ya halicci ƙasai bakwai, bi qadirin, alaysa bi qadirin?
Ya zama.
Shin ba mai iko ba ne?
Na iko ne.
Ala bisa sharaɗin an ya haluka ya halicci misilahun misalin waɗannan sammai bakwai da ƙasai bakwai, baya da iko akan haka? Bala, Allah yana da iko akan yin su.
Gaskiya ne.
Wa huwa shi Allah al-khallaqu shine mai yawan halitta, mai yawan halitta abin da ya ga dama halittawa, al-alimu ko masani ga abin da duk ya halitta, haka yake son ganin abu.
Na'am.
Qur'ani ya ce:
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
Na kama an yi ma Allah tambaya, shin wajen tadawa ya lamarin zai kasancewa ga jama'a da yawa sun mutu sun da yawan duniya. Tun daga Annabi Adam har aka zo su Muhammadu Rasulullahi.
Ya ne za a tada?
Kana ya za a yin abun tadawar, suwa za a fara tadawa? Waya inda gashi malamai sun rubuta su Alhaji Malam Ahmadu sun ce annabi ne za a fara tadawa.
Na'am.
Ya lamarin yake? Shine Allah ya ce inna ma amruhu, ai lamarinsa gaba ɗaya na tadawa Da kuma ainihin yin hisabi har a kai na shiga aljanna, aljanna ne, masu zuwa wuta masu je wuta. Ai ba wani labari ba ne. Wa ma amru sa'ati illa
كلمح البصر أو هو أقرب.
Duk al'amarin kiyama kamar kibcin gani ne, kamar dai haka kawai. Ka diba kibcin gani fa, ji ƙarancin kibcin gani kaf kaɗan, ko rabin segon, ha? Ko rabin rabin segondi bai kai ba kibcin gani ko. Aw huwa aqrab, ko ma yin tashin kiyama da yin hisabi da kai aljanna da kai na wuta wuta, ko rabin ko kibcin ganin ma bai kai ba a wurin Allah. Saboda ta da mutane, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Da Allah ya ce ya nuhi abu, kawai ya ce abun ya zamo yadda shi Allah ya so, haka abun bai zaunawa. Kada kaga sun mutane tunanin da kai, to yanzu a ana da ai sai an tada mutanen ƙasar ina, ƙasar ina, ƙasar kai. Al'amarin kiyama, ɗan uwa, ba wasa.
Gaskiya ne.
Ka diba yawan duniyar nan, a ce dai ko waɗanda an raye yau a sararin duniya, banda wanda aka kashe can gaba, a ce za a haɗa su ko ɗaya. Alhaji Malam Ahmadu, Nijar za ta ɗauke su? Wai nace faɗin nan na Nijar da ake cewa Nijar na da faɗi, za ta ɗauke mutanen kuwa? Ba ta ɗauke. To ka tuna waɗanda za a ɗagowa, waɗanda za a ɗagowa sun ma fi waɗanda a duniya yau. Kuma in aka yi wannan tashin fa, yana yi kai mutunan Nijar ne, uwa da uba na Nijar, kai ko ka mutu can can inda ka mutu na ya za a yi? Mammakka na nan, kana can, babanka na nan, ƴan uwanka na nan can. Inda aka tada ka, za a ɗauko ka ne a kawo ka wurin dangin ku don ku tashi tare wuri ɗaya. Al'amarin ba haka yake. Inda duk kake, duk inda kake, idan an ƙara hisabi, dan aljanna ka shiga, za ku haɗu aljanna. Inda ɗan aljanna hum ma yasha'una fiha, duk abin da kake so aljanna za a maka. To a can za ka haɗu da uwayenka inda kake so. Yace to ai an ce yau mai firar mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi, ya lamarin yake? A'a, ai da uwa da uba da dangi an haɗu bisa mugun aiki. A wannan ranar ba ka son ka ga uban, uban bai son ya ganka. Ai gudun ne ba wannan ka sheƙa kai ta gudu ga ka can kai wani waje ba da uwa na ta kai ɗana, kai ɗana, tsaya. A'a, kai da kanka yanzu idan kun yi mugun aiki kai da wani iko ya zo kama ku, a ce a'a, ban san shi ba, wannan ban sa shi ba, shi ko ce tare shi ya koya min yadda za kana ta a'a. Kaga gudun da ake yi, yana gudun a ce dangin sa shi ma shi ne da ya ce yawma idin wala ansaba bainahum yawma idin.
يومئذ ولا يتساءلون.
Ranar ka cewa da ɗan uwana ne sai in yana cikin alheri, wannan mu dangin mu na sai yana cikin alheri, wannan ya mu haɗa kaza sai yana alheri, domin ya ce al-ahillau.
الأهلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين.
To kaga masu tsoron Allah su ne wannan yana ƙaunan wannan, yana ƙaunan wannan, kamar yadda ka san dai duniya in kuna cikin alheri, kana so na, ina son ka, ba wani abin damuwa. Amma idan dai aka ce an yi faɗa bisa mugun aiki, ba ka ƙaunar shi, bai ƙaunar ka, ko a duniya ba bale lahira. Allah shi muna kariya, Allah shi muna kariya, Allah shi muna kariya. To aran ma Allah ya ce
فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
To inda al'amarin Allah haka yake, kun fa yakunu ne. To fa subhanallazi, fara dalilin haka, subhanallazi, tsarki ya tabbatar ma wannan da biyadihi, a hannunsa ne, malakutu kulli shay'in, mallakar komai da komai yake aure sa, tsarki ya tabbatar masa, Allahu ne. Wai dai a wurin Allah ne, ko an ki ko an so, tun jakuna za a koma, za a mai da mutane wurin Allah. Kowa ya zo da abin da ya zo a yi shiga aljanna ko kuma ya je wancan wurin. Allah ya muna jagora, Allah ya samu je da alheri, Allah ya samu bar duniya da aiki na ƙwarai, da imaninmu da aiki na ƙwarai, da imaninmu da aiki na ƙwarai. Amin sun amin. To aran ma mun yi ban kwana da suratul Yasin. Dakata ta kwana, dakata ta kwana. Dan uwa, Allah ya sa da rayuwa. Kun gani, kullum muka zo ƙarshen sura muka ce mun yi ban kwana da wannan sura. Ban kwana kuma na wannan aya na bin aya, muna wa'azi da irin wannan sauka. Amma tau ba mu sani ba, yalla mun je mun sauka, mun sake zuwa can Fatiha mu dago wata ran mu zo a nan, ko kuma a'a, daga nan an yi ban kwana kenan kuma. A wata rana fa aran ma Wata sura an yi bankwana da ita, sai dai an gamu kiyama. A ɓangaren wa'azi an ƙare, sai dai a biyo a ƙira'a a wuce, ko kuma a ɗebo wani abu, amma a farkon ta zuwa ƙarshe akan ana aya na bin aya, wata rana ba za a yi wannan da mutum ba. Ai shi wuce da su malam Shehu, ko ya kai shi wuce da su shehu, amma da Zakariya namu da sauran, an yi bankwana da wasu karance karance an wuce ba dawo ba. Allah ya ci to wata ko huta. Allah ya sa haka ya faru. To mu je, Allah ya sa wannan bankwana yadda mu sake dawo.
بسم الله الرحمن
Allah ya sa a dawo. In ko bai nufa ba, to Allah ya sa mu kai da imani. Mu je, mu je an ramma.
والصافات صفا.
Aro.
فالزاجرات زجرا.
Je ka dai, je ka dai arama.
فالتاليات ذكرا.
Amsa.
إن إلهكم لواحد.
Ya yi daidai. Allah ya ce bismillahi, da suna Allah, arrahmani mai rahama, arrahim mai jin kan bayi, mai jin kan bayi. Allah ka ji kan marigayen mu, Allah ka ji kan marigayen mu a barzahu, ka ƙara musu ni'imar barzahu, ka ƙara musu ni'imar barzahu. Mu da asaura kuma Allah ka samu bar duniya da imani da aiki na Qur'ani ya ce
نعم.
Wasafati safa, masu yin sahu sahu, ba sahu ɗaya ba, yau a yi da asuba, yau a yi da azahar, yau a yi da la'asar, a yi da magariba, a yi da isha'i. Alhaji Malam Amadu bi gare ni, ga guda ga guda, ga datti ga samari, da ku nake duk gaba ɗaya. A wannan sahu sahu da ake yi aya ne daga ayoyin Allah. Wannan masu yin sahun nan su yi sallah, masu yin sahun nan da rana ko da daddare, ayoyi ne daga ayoyin Allah. Saboda haka mai sallah ya san shi ba ƙaramin mutum ba ne a wurin Allah.
Gaskiya ne.
Wazzajirati, masu yin tsawa, zajaran tsawa, malamanmu sun fasara kashi biyu, suka ce tsawa kabbara sallah, inda an yi sahu za a yi sallah, ni zai biyo baya? Kabbara za ta biyo baya. Na yadda ba ja, fasara ce. Masu tsawa a yi kaza Allah ya ce, a bar kaza Allah ya ce, ayoyi ne daga ayoyin Allah. Masu ma kabbar barin sallah ɗin su ma ayoyin Allah. Sai ya biyo da bayani, sai ya ce ba ni ayar ƙaran ma.
فالتاليات ذكرا.
Fattaliyati, fattaliyati, masu karatun zikiran alƙur'ani koyaushe. Ruwa wanda ya sahun sallah, kaga sahu a kula ba, a kula, a kula, sahun sallah ba wasa. Wa inna la nahnu, kaji mala'iku ma suka ce mu masu yin sahu ne in za mu sallah. Kenan kaga dole in an yi sahu akwai liman.
Na'am.
An gane karatu ko? Duk inda aka yi sahu, in dai za a yi sallah, to akwai liman. Zira a kula yan uwa, sahu na sallan nan ka daina tsayi yadda ka ga dama. A'a, ana bukatan a tsaya tsatsab. Liman bari garaje, bari gaugawa, kakkai saurantar da sallah a gyara sahu. Saboda wani bai iya gyara sahu, yalla ko dan son zuciya, yalla ko dan jahilci, yalla ko a'a ya a tsaye da sahu tsatsab, inda aya ce daga ayoyin Allah. Sannan ai kabbara kuma a daina yin kabbara irin kaji aka ce fazajirati, kuma aka ce zajaran. Kina ana buƙatar kabbara nan kai ta ɗari kara yi da Allahu akbar, ana Allahu akbar, ana buƙatar ta yi to a hili don girmamawa ga Allah, dan jazaran nan takidi ne.
Gaskiya ne.
Sai ce masu karatun Qur'ani, fataliyati, masu karatun zikirin alqur'ani. Kaga nan bai nuna liman kaɗai ke karatu ba. Ana magana iqama, ana magana a ai wannan ta ragaye ce. Iqama kayan ragaye ne, ka san rago? Ragaye ne ake ba iqama. Ka san rago? An yi kiran sallah, an ce ma Allah mai girma, Allah mai girma, mai maganan da ya nuna ma ba wasa yake, ya ce ni na shaida Allah ɗaya ne. Ya ƙara maidawa, ya ce na yadda manzo Allah aiko shi akai. Ya sake maida ma girmama, sai ya ce kuma yo ku yo gauga, bai ce gauga ba, dukkan ku masu sallah wannan masallaci, ku yo gauga ku zo masallaci, ku yo gaugawa ku kuma masallaci, har da maidawa su biyu. Ya ce kuma lalle shakka babu, ku yo gauga zuwa babba alheri. Allah mai girma, Allah mai girma, ce babu sarkin da ya kamata in yi magana a zo a saurare ka sai Allah. Me ya rage gare ka? Ai kaga in dai kai ba rago ba ne, ya kamata a ce maza maza ka zo masallaci ka zauna ko?
Kiran sallah dole ne. Kun gane karatun da saboda ana buƙatar musulmai su faɗaka, lokaci ya yi su zo su yi sallah. An gane karatun ko? Ce idza nadaitu ila salati. Shin ka jawo musu wani fanni, za mu dawo akan shi. Ɗan uwa, iqama kana can ka gama an yi kiran sallah, ka yi zaman ka, ko ma yalla baka fara kiran sallah, za mu gaya ma dan ka gane kai ragon ne. Za ka sake komawa ne, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ko Allah mai girma, Allah mai girma, na shaida fa har yau dai na ƙara gaya ma fa. Sai ya faɗi so guda dan ya san cin ya gaya ma so biyu. Ya ce Allah ɗaya ne. Ya gaugawa zuwa ga sallan nan fa, kuma sake gauga gobar rabon nan. Allah mai girma, Allah hakika kai sallah ta tsaye, ko ka zo ko baka zo ba, kuma ko kun zo ko baka zo ba, sallar ta tsaye. Wai lokaci yayi. To kaga iyaya ana kiran wani ragon ake gaya ma sallah ta tsaye, kai da a can ko hayya hayya, kai balarabe da kai ne, kai da ka zauna da me suna Dubai ko Dubai? Dubai. Kai da ka zauna a Dubai aka ce hayya hayya, ina ji kuwa gaugawa ne ko? Ni da ban ta yi ƙasar Laraba ba zuwa ɗaya so guda maka da yi hayya gaugawa ne ko? Ku yo gaugawa. To kaga an kire ku da sallah ba ku yo gaugawa ba, da baya aka ce to ku yo gaugawa, hakika sallar ta tsaye wanda aka kire ku domin ta. Ina ganin wanda an nan zaman aka kira ko wanda bai zo ba, wanda aka ce ma hakika ta tsaye, wanda an nan ne ko wanda bai zo ba? Saboda kama ta ragaye ce, ragaye da ba sauran zakwa masallaci suna aka gaya ma.
Su ake kira.
Su aka yi ma iqama.
Sai an kira wasu.
Yawa, sai an sake kira, kira na biyu.
Gaskiya ne.
Har da magaya musu ko baka zo ba sallar ta tsaye.
Ƙwarai.
Saboda kai iqama ta ragaye ta shi da aka da ta ce sai an yi iqama, ko mutum guda ma ya iqama din ba dan Laraba suna sai dariya ai.
Gaskiya.
Yanzu ka zo kai kaɗai, duk mun yi sallah mun ƙare, ka zo za ka yi sallah, sai aka je kana Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, hayya ala salati. Kana ga kiran hayya ala salati, ku yo gogawa zuwa sallah, kuma kai kaɗai za ka sallah. Wa kake kira? Wani ce wa kake kira kuma hayya ala salati? Mala'iku kai kira su annan suna jira. Ko wa kake kira kuma kai kaɗai za ka yi sallah? Ai kai jahili ne.
Gaskiya malam.
Ha? To sarara ka je ka san masu littafan duniya duka, ba wanda ba Qur'ani ba. Kai Alhaji Malam Ahmadu, masu littafan duniya wanda ba Qur'ani ba, hakki hajjan ku ne suka zo a kula akan a bar iqama ta hima kiran sallah ƙarfi dan haɗo ta da sallah. Kuma Qur'ani ya ambaci kiran sallah. Shi wani mai littafi da ya zo can cikin littafin ya ce dukkan waɗannan ya ƙananan littafai jahilai ne, ƙarya suke yi, wasu hawa in turka amda. Eh, cikin lawali ne ya ce wasu hawa in turka amda, ko da ganga aka bari kama sallah ta yi. Can masu littafai ba ma Ƙur'ani ba. Kaga waɗannan da suka ce a kula ka a bar wai baya ya are ta su ya garuta su. Aka yi kama a shehi ta ragaye ce ni ban damu da ita ba, ni ban yin ta ni ɗai ko cikin jama'a ni ga kai abuka ban ce ba haka ba ya abuka ka kire wanda kake kira. Ka san wani shi in ba ya kama akai ba saboda tsabagen jahilci ta ce sallah ba ta yi ba. Ka san shi jahili kawai sai war ka san abin gana makaho ne sai an ce da nan. A'a, ai da an yi sahun sallah aka yi kabbara, ba abin da zai biyo ga sai karatu. In ko aka tsaya aka wasu maganganu, to ba shiga sallah ba a wurin ta kuma sabuwa. To an gane karatun ko? To shine Allah ya ce masu karatun Qur'ani, karatu karatu ha ka ji masu karatun Qur'ani karatu, innal ladzina yatluna kitaballahi haqqa
تلاوته أولئك يؤمنون به.
To ina ƙara gaya maka ina ƙara gaya mana, in ka zo sallah ba wai da ka ga dama kake karatun Qur'ani ba. Akwai masu gauga alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki, a'a, ya ayar ka je ka aje kaman dai ga ta nan a waiwai ana rubutawa. Bari karatu a liyabluwakum ayyukum son aka yi sallar taka da karatunka da ruku'inka da tsayinka. In ku 100,000 da ku yi sallah ba biliyan 100 ma, abinda Allah yake so wanda ya tabbata shi yake karɓa. Ko gane karatu? Saboda ka yi karatu na ƙwarai, tsaya ta da karatu dalla dalla, kaga ko kai an kai ba wannan karatun zaka karɓa yayi kyau. A fatihan naka da ayar da za ka karanta bayan fatiha haka ake buƙata ko fakara umma ta yasara ne.
فاقرؤوا ما تيسر من القرآن.
Kaga abin da ya ma sauƙi cikin sallar shi aka ce ka karanta. Wa ma kaga yanzu an zo zamanin da musamman masu yin yadda ba yadda Allah ya ce ba, wai sai ka ji mutum ga gajerun surorin nan, ga su nan, ga su nan, sai ka ji mutum can dai yake so ya ƙara tsakiyar Qur'ani ƙwallo bakara ana tana shan karatu. Ko yaushe dan kake ji yana karatu dan dai a ce mahaddacin Qur'ani ne, ta lalace. Wai dai kawai shine a ce mahaddaci Qur'ani. Ga qul huwallahu nan, ga waɗanda surorin da mutane ke jin ma abin da ke faɗi. Allah ya sauke, Allah ya sauke. To a mai da hankali karatun Qur'ani, kaji an ce zikiran fattaliyati, masu karatu zikiran alqur'ani a cikin sallar ne ko ma wajen sallar ne, abin da ake buƙata a mai da hankali wajen karatun Qur'ani, musamman kai, musamman ne. To da ka'idar da alqur'ani, ha ka ce baka da madubi, baka da abin karatu sai Qur'ani, ka wace komai a ɓangaren neman alada sai Qur'ani. Ko duk waɗancan ba na Allah ba ne, dan in ka karanta su babu lada. Ka komo ga mai lada, to mai da hankali ka a same ka in ka sauka sai baɗi kuma. Kaga akwai mutanen da a haka shi in ya sauka sai baɗi kuma. Ana so ko dai takar takar kai irin mu ragaye ka sauka ko da duk wata. In kuma ka zan zalumi cikin wata wasu sauka biyu suka uku. To ko dai kaka za a yi da yi ƙoƙari dai ka zan cikin masu karatun Qur'ani, ko da ragon kake da yi ƙoƙari dai kanka zan dai ko da cikin shekara kai ƙoƙari kai ko da sauka guda.
Shekara guda.
Ha? To Alhaji kaka yanzu ka ga wani bai da sahen nan kamun ka je kasuwa ko ka je ma'aikata ko da rana ka samu wani hutu, ko Qur'ani ko da rabi hizo kai ko sumuni kai, gobe kai sumuni, dama sumuni 600 da wani abu ne, nan 400 da wani abu suna kaga ai ko da haka yi sanu sanu sai ka saka. To inda za ka yi irin namu ragaye, kai hizo biyu da sahe da marece kai hizo biyu ko da dare, cikin sati biyu sai ka sauka. Na ragaye irin mu kenan. In ko ka zan zarumi irin su an sabu da sahe kai subu da marece kai subu, kaga kwana nawa za ka sauka? Cikin sati kai sauka biyu. Sauka biyu ne.
Na'am.
To in kuma ka ɗauke su alja Malam Amadu da sahe hizo 20 da rana hizo 20 da marece zo sahe biyu sauka. Allah shi muna agaji. Al'amarin ne sai a sannu. Saboda haka a mai da hankali. Allah ya taimake mu. Kaji ya ce masu karatun Qur'ani karatu inda duk ka gama karatun kuma nemi duniyar da lahirar. Komai yana nan cikin Qur'ani. Da Allah ya ce littafi ne mai albarka, ka karanci mai albarka, nemi albarkar duniyar da lahira. To sai Allah ya ce duk wannan
Inna ilahakum lawahid.
Inna ku sani ilahakum, Allahnku mai tsara muku yadda za ku yi sallah da yadda za ku yi karatun Qur'an da kabara, lawahidun ɗaya ne.
Gaskiya ne.
Kun gane karatun ku? Allahn guda ne, ba ku da Allah biyu. In dai kuna dai sallah to Allahn ku ɗaya ne. Ka samu kana da doka biyu, ga ta Allah ga ta wani Allah, kuma ka ce kana sallah, a'a ba sallah kake yi ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, Allah ya mana agaji. Ya sibba Allah sai ya ce
Rabbu samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul
mashariq.
Inna zayyana samaa ad-dunya bi zinatil kawakib.
Kaji Qur'ani, bi zinati nil kawakib. Kaji Qur'ani. Allah ya ce rabbus samawati shine mai ba da doka ga sammai bakwai mahaliccinsu, wal ardi kuma shine mahaliccin sammai. Duk dokar da ka gaba mahaliccin sama ba, ba mahaliccin ƙasa yi ta ba, ba taka bace kai mai sallah.
Na'am.
Kai mai sallah ba taka bace, kai mai karatun Qur'ani ba taka bace, kai mai kabara in ka fara sallah ba taka bace. Wa ma bainahuma, abin da ke tsakanin sama bakwai da ƙasa bakwai, shi dai Allahu din shi ke ba su doka. Wa rabbul mashariq kuma shine mahaliccin mai ba da doka ga mahudar rana. Ko da baka ga magaribi ba, a yamma ma shi ke ba da doka.
Na'am.
Ganin dama sai tsaya masharik a ramma, duk inda ka ga almasharik sai ka ga magaribi wajen, amma nan ka ga ganin dama Allah da ya ambaci gudan ɗaya to kuma ka gan shi ba akwai shi.
Qur'ani ya ce inna mu, in ji Allah, zayyana mun ƙawata as-sama ad-duniya, sama wannan ta kusa kusa. In ba ka kodin ya ce bi masabiha a wani ayan ko da fitilu, sai ce bi zinati, da adona, bi zinatin, da adona alkawakibi, tarmamu. In baka san su ne ce masabiha a can suratul mulki. Kaga masabiha suna alkawakibu, tarmamu, tarmamu wannan kuma su ne hitulun sama. Saboda Allah ce da su ya ƙawata wannan tamu ta farko ta kusa gare mu. Qur'ani ya ce
وحفظا من كل شيطان مارد.
Wa fihinan kuma an aje wannan tarmamun filan tsaro ne min kulli shaiɗanin, ga dukkan tsinanne mai tsallake iyaka mare da mai taurin kai. Ina ganin wata rana an yi wani abun nan ko illa man ittara as-sam'a
فأتبعه شهاب
Ai yana nan a gaban mu ko yana gaban mu wannan karatun yana gaban mu a ramma la ya san ma'una je karatu.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب.
Na'am, duhura.
دحورا.
Na'am.
ولهم عذاب واصب.
Qur'ani ya ce la ya san ma'una namu kenan ko a wani gurin kuma la ya sama'una ko la ya san a ku dai duba mana da kyau, la ya san ma'una ba sa neman ji ilal mala'il a'ala, zuwa ga jama'a madaukaka. Wai kuza kuna ƙwarai kuwa, wai kuza kuna ana jifan su min kulle janibin, ga kowane sasanni suka nemi su je istiraka sama don su sauraro jinnin. Allah ce za a jefe su da wannan taram duhuran da tunkuɗin su a hana su wannan abu. Walau suna da azaba wasu mai dacewa da su. Kaga mai dacewa da su shine kaga masu wani ilimi suka zo suka ce wai wani tarmamu ce wanda in kaga wani abu ba wai tarmamu ba ne wanda Qur'ani ya ce zai je ya hude wannan maƙiyin Allah shedanin. Suka ce a wani tarmamu ana wai ga ballowa daga wani wuri sai ya mulmulo ga juna, ko wani wai kankara take yi daga girgije. Na taɓa ganin wani bayani, wani tsoho yana wannan bayani, ce kai ka makara, wallahi Qur'ani ya rige ka, ka buga ba daidai ba. A ba Allah na ga Allah na bayani, tsoho kana bayani kai daji. Sai Allah ya ce
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Allah ya ce illa sai dai man haɗifa, wanda ya nemi ya fyauci an haɗafata wata abin fyaucewa, wata magana haka kawai ya ɗauki abun fa ta ba'u, ya ɗan samu wata magana kaɗan ya riƙo, fa ta ba'u shihabun, sai wani yula, wani moshi, ba mushi ba a
Mashi. Mashi da
ta yula ba ne da yulan na gane mata har ma haka ne ko wata yula, wani mashi ji ma da sabo, wani mashi sai ya bi shi saƙibun ya je huda shi, wani haske da ga ya dal ya je sai ya huda shi. Kaga an kare da wannan shi abin da ya sato din bai zo ya yi bayani kan shi ba. Kaji aikin Allah. Saboda haka dan shi ne ake neman dan ana ganawa, in wani ya zo yana wani abu haka kawai sai a tire shi daga can, abin da ya je nan kai je kara shi gaba. Allah ya ci gaba gaba a raba.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا؟
Kamar
إنا خلقناهم من طين لازب.
Allah ya ce Allah ya ce fas taftihim, ka nemi bayani a gurin su, ka tambaye su, su ba da amsa.
Muna mai daɗi. Magana mai daɗi gaskiya ne.
Na'am.
Ahum, shin su ne ashaddu khalaqan, mai tsananin halitta da wahala a wurin mu inda ana wahala dan uwa a la khalqu samawati.
لخلق السماوات والأرض أكبر من خلق الناس.
A antum ashaddu khalaqan am
أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها؟
Ka yadda Allah yake mai da iyan adam amsa. Wai kana ganin kamar Akwai wuya wurin maida ka, a tadda ka, amma kaza, amma kaza. Sai Allah ce shin halitta yanzu kai ne mahi wuyata a halitta inda za a wahala wurin aiki, ko sama bakwai da ƙasa bakwai?
Sama da bakwai.
Eh, wanda duk ɗiyan adam ɗin duniya muna ƙarƙashin ta.
Gaskiya ne.
Ita ko ƙasa muna kaga sama mun cika hilinta ne.
Ƙasa.
Ni ko dan wurin da kuke. Wurare ka dibe mu a gani. To ƙasan ma da muke ƙasa mun cika ta?
Lala.
Eh? Yanzu ko nan garin gashi da yanzu garin nan cikin kashi 100 fa duk ya taron garin da ake zaune ba ɗauki kashi 5 ba. Inda za a aje mu abin da yawa a mun ɗauki kashi 3 na kai. A haɗa muri ɗaya a ce kowa ya zanna, kowa ya zanna, a jera a ga abin da ya saura cikin gari.
La ilaha illallah.
Dan shi a raba koko.
Haka yake.
To amma kaga yanzu gidaje sun isa.
Na'am. Zagi ne ne malam. Kowa sai ya
Nace gidajen sun isa.
Mutum shi kaɗai cikin kansa.
Eh? Da ana ta gidaje ai shi kenan sai an shiga daji. Cikin gida kai kaɗai duka hili ga nan kaga da cika shi. A gidan ma ɗan ɗaki ɗaya, a ɗan ɗaki ɗaya ma an ka shiga.
Ɗan ɗaya guda. Ɗan matala biyu.
Allahu akbar. To kaji Allah ya ce amman khalaqana ko abin da muka halitta na sama bakwai da ƙasa bakwai. To in ma ba su gane ba, Allah ce inna mu khalaqnahum mun halice su ne min inin daga laka ko yuku ko lazibin mai ɗan ko masanunin mai bai kuma hama'in baki kirin laka daga bakan laka ne aramma da bakan laka wadda take mai wari kuma ta ɗan fara ga junanta wadda ta in an taɓa haka ana ganin launi ne ta hankali. Duk taron duniyar nan daga ƙasa ne wani in ka ga ƙasa ta daga kana wani haka haka daga reta da ta kuma can za ka koma min ha.
خلقناكم وفيها نعيدكم ومنها نخرجكم تارة أخرى.
Min ha da gare ta ne khalaqnakum muka halicce ku ita ƙasa fa.
Na'am.
Wa min ha wa biya kuma a cikin da ne nu'idukum. Kai, inna lillahi wa inna ilaihi. Alhaji Malam Amadu koma wannan ne ba ka gani ba hido.
Gaskiya ne.
Na malam ya ishi mutum wa'azi. In aka je aka aza mutum cikin kabari duba duk wannan wuyan nashi da gajere da dogo ka faɗa na ita a aji wuyan nan shi nashi ya kai ƙasa. Ko ma ya kai ƙasa ko kai ƙasa ba a sa wani abu ɗan tallabe mai a ce matashin kai ne. Kawai haka kawai za a ƙunƙun ba baya ake laba shi. Wai kai ko more nan. Ne ko more nan da kai ko more ne canji.
Ko su tunda cikin sahara ya mutu ko.
An gane. Kawai sai a bi da ƙasa. A sa wai ɗan duwatsu don ya samu in ya ƙabo kai taɓa ƙasa. Shi yasa aka raga ɗan ramin nan kai ɗan hilin wai in ya ƙaba ne kai ya fuf ya to waje dan shi aka raga ɗan hilin nan tsakani a sa wasu itace a raga mai ɗan hili ba dan sha iska ba ne a'a in ya ƙaba ya to ya cika wurin.
Da ɗan zai na gana yi.
Wai rarrage mai sani dai ji daɗin ƙaba. A wannan da masu tambayar kabari ne.
Ni na kasa gane shi wannan na ce ko shan iska ne.
Aikin banza ake yi ke.
Ana da babban
Eh, za a ɗan a rarrage mai inda za a tambaye shi daɗin buɗa ya ga kusuwa ne. Haukan banza haukan yohi. Ai an ƙare. Kai, wannan karatu wallahi Alhaji malam sai an tuba. Wallahi sai an tuba. Wallahi da ni abu da aje kawai shiri mala'ika zai zo ya tadda mutum zamne har a bar sallah nan tana mai azhar ta zo su hira ba ta daga sai da asar ta zo wacce ba ta daga sai mun ni sai magariba ta zo in ta zo sai isha'i to shi yau zai ci abinci da kullum akwai abokan hira. Tabara duk layi ɗaya ne duk tabara ce. Amma ka ji malam wallahi wanda duk bai san Qur'ani ba ka sauraron Qur'ani an shiga uku. Yanzu duk duniya fa in ka ware sai ɗan kaɗan suna jira in sun mutu mana kiri ya zo kai gare su tsaye. Har malami ma malami babba ka ji ya ce to da Allah mu taimaka mai yanzu yanzu nan yanzu yanzu nan yanzu za a tadda shi yanzu za a tadda shi mala'ika ya tambaye shi mu taimakai da addu'a ya mai da amsa. Malam mala'iku za su tadda shi Nakiri da munkara a nan kai tsaye kuna ruhe mutum uku kuna ruhi lokaci guda ga sunan in ya gama tambayawan gai kutsa cikin kabarin wancan ya tambaye wancan.
Wata tambayar nan ba da wasa ba. Wane ne Allah bayan ya mutu? Shi tashi tashi ba mu amsa wa Allah shi ɗaya.
Su biyu da ko?
To ai ka kawo mun tambayar da ban san ta wai duk duniya mala'ika biyu ne, Munkaran da Nakiri.
Masu tambaya. Ai akwai
To lalle ga littafai dai ba ci akwai so ban da su, su biyu ne, kuma duk inda ake sauri gare su su shiga kabarin wanga su kare su tambaya. An ce kuma in suka tambaya ba ba da amsa ba, ɗin mutum za su ta yi Su buga ya taso, su sake buga, ga wani can shina jiran su kuma.
Ta ɗaukar lokaci.
Kai shiri ne kai Alaji wani abu. Wallahi Munkaran da Nakiri mugun aiki, mugun aiki shi an munkaran.
Inna la yakuna munkaran.
Allah shi kare mu, Allah shi kare mu, kai Allah shi kare mu da su. A wallahi malam ana cikin fa, wallahi ko yanzu manyan malaman duniya mafi yawa duk suna nan zuwa jiran mana kiri ya tambaye su. Mu dai wallahi Allah ya ba mu da ganin mana kiri tun muna raye. A ina kai na mana kiri na kiri mugun aiki, shan giya na kiri ne, ƙarya na kiri ne, cin amana ta duk na kiri ne. To ina kai na shi munkaran ko inna salata tanha anil fahsha wal munkar. In dai kaga mana kiri, kaga munkara, Allah bai karɓi sallar ka ba, wallahi bai karɓi sallar ka. Allah raba mu da su. Insha Allah. To mu je cikin Qur'ani.
بل عجبت ويسخرون.
Bal a ajibta, kayi mamakin maganganun arna su kuma bayan kana mamaki irin wannan mutum ya san cewa an halitta da irin wannan halitta, ko Allah ce zan tada shi kuma yana tunanin za a yi wa yasalu Muhammad ala izini ai za ku na za mu warwa ta ai na da suna suka ce awa aba'un awwaluna. Na'am, sai Allah ya ce
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Wa idza lokacin da zikiru aka wa'azce su, ku bar kaza in ji Allah, ku yi kaza in ji Allah, la yazkuruna, ba su wa'aztuwa. Ka annahu humurul mustanfara, kamar shakuna, kamar dai ka tara tumaki ka gaba gare ka, kana magana tunki ina ruwanta, ka ce tumaki ku bar cin amana, tumaki ku bar ƙarya, an sun kula da kai, in ka yaba hannu sai ta hiya. To haka sauran mutanen duniya suke, in ji Alƙur'ani. Wa in yarau wa idza
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Wa idza lokacin da ra'au suka ga ayatan, alama wanda ke nuna musu Allah shi shi kaɗai ne, yastaskhiruna, ko suna ta yin izgili, ko akara haka yake duba bakin, yastaskhiruna, suna ta izgili ga wannan aya din. Ce zo yanzu kai yanzu kai aya eh?
وقالوا إن هذا إلا سحر مبين.
Cikin izgilin su wa qalu suka ce in haza, wannan Qur'ani ba komai ba ne illa sai rasul, kawai duk dabo ne, dabo ne mubino, dabon ma a hili ake yi. Ka san dabo ko? A mai da wani abu wanda ba shi ba, a canza mai siffa. Suka ce Qur'ani haka yake, ba komai ba ne, kawai dabo ne. In ko ba dabon ba ne, ga bayani suka ce
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Suka ce ni
أو آباؤنا الأولون.
Ba da amsa aran ma.
قل نعم.
To.
وأنتم داخرون.
Suka ce a iza mitina, shin yanzu wai idan mun mutu, wa kunna turaban, muka zamo turbaya. Ka san turabu daban ko ardu daban? Ƙasa wanda ake ce ma turbaya, wanda ba ta gini, ba ta amfani ka ko. In baka sani ba, je makabarta, ka ƙasar nan ta makabarta, in ka ko ka ɗauko ta ko ka samu ta siminti dan ka gini, ba ta gini, ba ta gini, ta zan turabu, ta saba ma ramu wannan rere da aka ɗauko a zo a haɗa shi siminti ai gini. In ka kwaso wancan ba ta yi, ba ta yi. In kana so ka jarraba ko tana yi, nemi mai wannan da ake ci, ka zuba shi ga rairai shi daɗe cikin shi, sai ka kwaso wannan rairan ka haɗa shi ka ce za ka yi siminti shi bai. To haka wancan wai man jikin mutane ya riga ya sa ta kai ta ruce. Shi na suka ce yanzu a inna yanzu mu da mabusu na ababen tadawa ne, tada mu za a yi kai manzo Allah.
Yanzu kai Muhammadu a maganar ka tada mu za a yi, in ji arna fa.
Ƙwarai malam.
Mu ko mu ce Muhammadu Rasulullahi. Suka ce awa aba wal awwaluna haƙu bannan mu waɗancan kakin nan mu na can da kakin nan mu can na gaba duk ta damu za a yi. Shine Allah ya ce kulka ce na'am.
Gaskiya ne.
Dole dole sai kun tashi.
Kuma larabci.
Wa antum ku kuma lokacin da za a tashi da ka nuna kuna kaskantattu, ba ku da mutunci lokacin. Ba riga ba wanzu aran ha ba riga ba wando ko wuta ya ci a cikin je ka jami yake buƙata. An gane karatu ka dai addafin kaskatacce kaskace ba riga ba wando. Ka san dai duk abin da ya samu ya tashi ba riga ba hula ba wando, al'amarin nan ba na wasa ba ne. Ko babu hula ba aran ma babu wandon ba riga, su ma sun zama ƙasa. Kama ba da ahu ko mene ne?
كما بدأنا أول خلق نعيده.
Awwala khalqin. Kaga ko zo duniya ko yadda duk wanda ya zo duniya ko ba wanda ya zo da riga ko akwai wannan a Qur'ani muke magana ko haka zai tashi.
Babu.
Amma in kai ta wajen Qur'ani akwai wanda suke da suturorin su har da mai riguna na barka lafiya girmamawa. Allah ya ce za ka tashi ba riga ba hula, a kuma a ce da riga kake to wa ka kama ita sai dai aljanna. In ka ga mutum da riga aljanna ne. Ko baka ba ka jin taka to ni ga al'amari ka duka kai haka dan kaga aran ma yanzu na kai mutum ya hito ba riga ba hula yana iya tafiya inda akwai hankali.
Bai iya.
Ai sai dai shi ta amma kiyama da kulli mir'in minhum yawma idhin kowa ta ƙarshe ke ko harkar gaban shi ba ka kallo na ban kallon ka ba ka ce wani ba ka da riga ban cewa ba ka da riga. Amma ana shiga aljanna wa yalbasuna siyaban khudran sundusun kawai sai ka ganka da riga kawai baka sani ba kun haye kunu da an shiga aljanna ba wanda za ka gani ba riga ba hula.
Saboda
A habba Allahu akbar. Mala Hashimu, kaga wannan bace yake yi wannan farar hular taka ka san ta yi tsatsar to alƙiyama din za a sa ma hula ba sa ba sai aka yi ko ba wanka ake yi ba, kawai haka mutum daga kai ne a ramma hula kuma irin wadda kake so ko ba saya aka yi ba. Alhaji Malam Amadu bala ce jan hula tsada gare ka. Allah kai mu lafiya, Allah kai mu lafiya da alqur'ani muna masu aiki da shi. To arama muna ji abin da Allah ya ce sai ni.
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم ينظرون.
Fa inna ma yadda al'amarin hiya ita kiyama, yadda al'amarin kiyama yake in ji mai Qur'ani Allahu zajratun tsawa ce wahidatun ƙwara ɗaya, magana ɗaya tilo tal da awa duk duniya ko ba wanda bai ji magana ba.
Gaskiya ne.
A to da ba ba shi halicce ba ka mala ka lahira magana ƙwara ɗaya tilo tal kowa tashi kawai za mu sai ga su kiyamun. A kawai za mu sai ga su. To na ɗauko kiyamun ɗin wani waje malam sabo kiyamun suna tsaye yanzu suna sauraron me za a yi. Kowa ya tsaya cin la ya takallamuna ba wani mai magana ya ce to wani a na al'amarin ga yake ba irin wanda kaji an ce to an a ce yayi hushi ya hushin da bai taɓa yin irin shi ba saboda kamar gwamai Annabi Adamu ya ce bai iyawa, agwamai Nuhu ce bai iyawa, agwamai Ibrahim bai iyawa, agwamai Musa bai iyawa, agwamai Annabi Isa kai ku tai wurin Annabi Muhammad shi adda komai da komai. Da an zo sai ce ku zo ku tsaya ku dakata ya je sujada in ji manyan malai a ce a'a daga kan kai ba wani sallah sallah tambayi sal mashi ita ni kake so a yi kai ne kan gatan mu wannan fa ba Qur'ani ba kai ka taɓa ganin ayar Qur'ani haka tambayi abin da kake son tambaya sai ce ceto ceto mutane na can wuta ceto a san kowa ya san matsayi ne nan kai tsaye sai a ceto shikenan. Kai Allah ya ce la ya takallamuna ha kuma kaga kare ta magana su Alhaji Malam Amru na fa da sun ka ce wai eh an kai tsaye zuwa ta kai wa mutum ina ana nan tsaye to kuma ya sha ka samu an kai tsaye an ka ta wani wuri shi wanda ake zuwa wurin shi ina na yake
Aka ma zuwa mutum ga ta tsaye kamar wani zuwa. Ba ta
Wai tsaya kai, wanda aka zuwa wurin shi yana ina ne? Yana cikin jama'a ko ya hita daban? Ko wai ba san kiyama na labarin da ake ji. Malam, shi ya hita daban ne, yana can da lema shi. Yana can da lema ta wani waje daban. Annabi Muhammadu na nan. Shi ma aka wa mai lema ta haka. To sahaba annabi su ba za a yi musu. Akwai wani karatu mana, akwai wani karatu daura, Allah ya kiyaye. Aka ce da lema za a koma daura, kowa ya kiro almajirai ne su kuma daura guda, amma babu hula, babu a aza kujera ga manya, kuma da aka aza musu kujera nan ba su da riguna. Kai, gaskiya mun ɗan taɓa karatu, mun yi dibe dibe leke leke da sauƙi ma. To yana ga gaya mana kowa ɗan uwa mu sa cikin kawunan mu, aikin ka kawai shine suturan ka gobe kiyama, kuma aikin na alqur'ani.
Ƙwarai ma.
Sabanin qur'ani kuma an buga da wani Allah shi mana kariya.
Tabbata.
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Ƙara gaba kaɗan aran ma.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Ana nan ana jira. Wa ƙalu, sai arna suka ce ya wailana, ya kai can mu. Musulmi na ta farin ciki, musulmi na jin daɗi. Arna suna gaya suka ce ya wailana, ya kai can mu, haka yau mutum. Wannan shi ne sa ranar da annabi ke magana, ranar da masu wa'azi ke cewa ana zakuwa ranar sakawa, ranar ce ta zo. Haza yawmul fasl, wannan shine ranar rabewa, wadda rabuwa wadda ba a sake haɗuwa. Yau izin ya sadda una, ranar tsagewa, direwa gida biyu, fariqun
في الجنة وفريق في السعير.
Wannan ɓangare aljanna sun, wannan ɓangare sun kai wuta. Wannan rana rabe wannan cewa in ji alqur'ani, allati allazi ko wannan yinin da kuntu wa kasance bihi da shi to kazzibu da kuke karyatawa, za ta to wannan yinin da ya zo. Sai Allah ya ce
احشروا الذين ظلموا وأزواجهم وما كانوا يعبدون من دون الله فهدوهم إلى صراط
Jeka, jeka. Akbar. Ɗan dakata na aram, ɗan dakata na, ɗan dakata na. Allah ya ce, Allah ya ce, Allah ya ce.
Magana mai daɗi. Magana mai daɗin ji malam. Gaskiya
Ko ku ja ba? Allah ya ce
Magana mai daɗi malam.
Uhshurul lazina zalamu, a taro, in ji Allah, a taro allazina zalamu, wa'anda suka zalunci kansu, macutan kansu, wanda nan duniya ba su yi ma Allah yadda yake so ba. Kana ji ba? Ba su yi ma Allah yadda yake har suka mutu. Ya ce aka taro mai su, ba su kaɗai ba, wa azawajuhum, da matansu, wa'anda su ma matan sun gane mazansu azzalumai da suka tsaya tare da su. Nan ina jan kunnen kaina, ina jan kunnen mu ɗan uwa. In ka gane kai matarka azzaluma ta ita kan ke, in ki gane mijinka azzalumi ne ita kanki, tun baki wannan wurin ba.
Yana.
A uhshurul lazina zalamu ba wa azawaju, da ma'auratansu, ma'auratan nan, kai namiji, kai mace, a taro su. Mijinta azzalumi ne, ita azzaluma ce. Allah ce a haɗu su waje ɗaya. Saboda in azzalumi ne, kauce mishi ke. In azzaluma ce, kai ma kauce mata. In ba haka ba, kiyama za a yi wannan taron. Sai Allah ya ce wa ma kanu abu da kuma duk abin da suke bauta ma. Ka gane abin da suke bauta ma yayi ka ce gunki. Haka da an ce abin bauta sai a ce gumaka. Ko son zuciyarka in yasa ka kauce wa doka Allah, gunkin ka.
Gaskiya ne.
A to yanzu wanda ya rubuta wani abu, ga doka Allah, ga rubutun shi yayi, ba son zuciyar shi ya rubuta ba. In baka gane ba, bari mu je da kai labarin Annabi Dawud ya ce fa kun bainahum bil haqi wala tattabi ila hawa afara ayata man ittakhadha ilahahu. Daga gano wanda duk ya bi son zuciya, shi ma min dunillahi.
Gaskiya ne.
Da ka bi abin da ranka ta tsara ma sabanin abin da Allah ya ce, da kai gunkin ka kenan. Son zuciyarka ya zan gunkin ka. Son zuciyarka shine aka ce wa ma kanu abuduna, da duk abin da suke bauta ma a haɗo su ne ɗaya. Ka je ce min wanda ba Allah. Kuma duk wanda ya tsara wani abu, ka Bi wanda ba Allah ba, kai ne ka tsara ma kanka ko ne tsara ma, ko son zuciyar wani na ka bi, ko son zuciyar kanka, min dunillahi. Arama to ne magani.
Gyara.
A shata.
Gyara.
A gyara. A komo ga Allah. A komo ga Allah. Ga masa. Ka ji Alƙur'ani. Sai ce ba arama nan ne ko? Fahadu hum. Ku shiryar da su ila siratul jahim. A shirya, Allah ce a tsara mai su, su zo da tsare wani kasa ana, in za ana wurin yankan dabbobi ba, akwai wani wuri da aka haka ba, in za a yi ma dabbobi hudi, hudi ake cako, wani da aka yi ga dan dabbobi na da malati, sai a sa cikin wani rariya haka a tattare kan su ita, haka za a ma'arna mala'iku su a ce ku shirya su ila siratul jahim, zuwa hanyar wuta. Sun zo bakin wuta sun tsaya, sai Allah ya ce:
واقفوهم إنهم مسؤولون.
Dan ka gane wasiqal ladina kafaru nan ila jahannama.
زمرا.
An taro arna da maza da mata, an taro arna da maza da mata. Maƙiya Allah azzalumai, maza da mata ba, ƴan uwa, maza da mata ba. Sun zo, sai Allah ya ce a tsaida musu. Innahum mas'ulun, tambayar su za a yi. Ga tambayar na arama, kawo kaɗan mu ji.
ما لكم لا تناصرون.
Tambaya aka ce, malakum, me ya same ku maza da mata? Can duniya kun saba kuna taimaka ma junan ku an shiga matsala. Nan la tanasaru, ba ku taimaka, wuta za ku. In akwai wanda adda ƙarfi cikin ku, ko wanda adda layar zana, ko wanda adda wata dubara, ya gwada, ya gwada. Eh? Fakidu. In akwai dubara ku yi, wuta zan kai. Ba mu magana. Bal.
بل هم اليوم مستسلمون.
Bal a'a, hum su al yawma, a yau wannan rana, in ji Allah, mustaslimun, da an miƙa wuya, kowa ya musulunta. Ba ka ji wata rana Allah ya ce ba za su musulunta cikin suratul Taha? Ha? To kaga musulunci ba. Ya ce kawai ba na duniya ba musulunci ba, miƙa wuya sai da Allah ya ce ayi, to can kiyama za su miƙa wuya, amma ba don fa'ida ba. Su miƙa wuya, babu kowa ya yi shiru, ba mai cewa Allah wanga shi ya ɓadda ni. Ina ba yau an miƙa wuya, kowa ya yadda ya zo ta zashi, ba wanda zai magana. To a nan ne za su fara ina lokacin wuce. A ba komai. Shehi, Allah ya sa da rayuwa. Sadaka Allahu alazim, yan uwa. Amma da ushur lazina zalamu shine matashin karatu, wata rana inda za a koma da abu a tsara ko. Sadaka Allahu alazim, daidai daga Allah, kuskure daga ɗan adam. Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya ƙara mana tsoron Allah. Dai Allah, duk abin da muka yi daidai, Allah ba mu ladan shi, sa mana a mizani. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yahe muna, kuma karɓi abin. Allah ka yahe mana, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu Nijar da sauran ƙasashen musulmai, duk inda ake tashin hankali ya Allah, inda ake fitina, inda ake hitina ya Allah, masu fitina Allah ya sa su gane ba ta da amfani su bari. In ko ba su bari ya Allah, ka magance al'amarin bayan ka ne ya Allah. Duk inda aka can ana musgunawa tsakanin musulmai, ana buga kai tsakanin musulmai da arna, Allah ba musulman nasara, arna rusa su, Allah a rusa arna. Albarkar Qur'ani. Kowa a wurin neman abincin halali, Allah lulluka ka ba da halali. Allah raba mu da haram. Allah ba mu halali ko mai yawa ko mai albarka. Masu balaguro duk inda ake, Allah ya sa a je lafiya, a sauka lafiya. In ana ga zakwa, Allah ka su lafiya. Wanda ke cikin wani hali na matsala ko wani abu, ya Allah ka kawo maganin abu, kawo ɗauki ya Allah, ka kawo ɗauki ya Allah, ka magance al'amarin. Ba mai magani komai sai kai Allah, daga duniya har lahira. Allah ka magance mana matsalolin mu gaba ɗaya, albarka Alqur'ani. Wanda ke cikin daɗi kuma ana cikin ƙarin jin daɗin, Allah ƙara lullunka abun, ƙara lullunka abun, albarka annabi da Alqur'ani. Sadaqallahu alazim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.